Hajiya, ina za ki je ne?
Guraren da zan je suna da yawa, amma kuma shata nake so zan ɗauke ka.
To, alhamdulillah. Ai haka nake nema dama. Shi yasa na ƙaurace wa lungunan talakawa, nake biyo layi manya-manyan unguwanni irin waɗannan na manyan attajiran masu kuɗi domin haɗuwa da irin ku.
To shikenan. Nawa kake gani zan baka?
Ai ni duk inda kike so mu je zaki ban 5,000.
Mu je, zan baka 7,000.
A 7,000, hajiya? Alhamdulillah. To in dai zaki ban 7,000, babu inda ba zan kai ki ba wallahi. Shigo mu tafi. Bismillah. Kai hajiya. Ai wallahi tallahi kin ga garin nan taka tsantsan nake da shi. Akwai mugaye, akwai azzalumai marasa imani. Kin gani nan? Wallahi hajiya, dan sahu biyu kenan aka ɗauke mu. A daidai sahu irin wannan guda biyu aka sace mu. To wannan shine na uku. Shi kuma ina ta wahala, ina ta wahala. So nake duk fafutukar da nake yi in nemi abin da Allah zai sa in samu in gana cinye shi daga balas. Wallahi tallahi shi yasa bana ci bana ƙoshi. Bana ci bana sha, hajiya. Wallahi.
To kar ka damu. In dai abinci ne yau, tun da ka riga ka haɗu da ni, sai ka ci abinci ka ƙoshi. Yanzu idan muka tafi muka ɗan gama inda za ka kai ni ka dawo, za mu je zan kai ka gidan Alhaji Madugu. Ka ci abinci ka cika cikin ka sosai, hankalinka ya kwanta.
To hajiya, na gode, Allah saka da alkhairi. Ai ni nan da kika gani hajiya, wallahi tallahi shi yasa bana ci bana sha. Ko sutura keki bana yi, abincin 200 ba zan iya siya ba. In ce wai yau wannan abincin na 200 na sa shi a cikina, wallahi rabon da in sa abincin 200 a cikina na daɗe, hajiya.
Kar ka damu.
Alhamdulillah. Shi yasa nake mugun farin cikin haɗuwa da irin ku. Tun safe nan da kike gani hajiya nake yawo a cikin garin nan. Nake ta zaga lungu da saƙo na masu manyan attajiran masu kuɗi. Ba dan komai ba dan in haɗu da irin ku. Ashe ina da rabo. Allah mai iko. Kai.
Kai dai ja mashin kawai kai ta tafiya mu je inda za mu.
Ai in dai na ci na ƙoshi hajiya, daga nan ko har dare zan iya yawo da ke a garin nan.
Ba damuwa. Yawwa. Tsaya, tsaya, yi fakin ga gidan nan. Tsaya yi fakin.
To hajiya, nan gidan?
Eh, nan za mu shiga. Jira ni a nan, zan karɓo maka abincin. Yawwa. Ka jira ni a nan. To, so nake in kawo maka abinci ka cika cikin ka ka ƙoshi.
Na gode hajiya.
Yawwa, jira ni a nan ina zuwa, bari in kawo maka.
Shi yasa harka da masu kuɗi ai yayi. Harka da attajiran masu kuɗi shine daidai. Eh, haba malam. Za a yi da talaka. Talaka ai ina. Ina bi lungu da saƙo ina shan wahala, ga lungunan masu kuɗi. Shine bayani. Kai, iko sai rabbani. A'a. Kaga gida malam, gida har gida. Gidan manyan attajiran masu kuɗi malam. Yanzu ni wannan hajiyar da Allah zai taimake ni ta aure ni. Ai da na huta wallahi. Wallahi da na kaga shikenan sai in ba harka a daidai sahu koma mijin hajiya. Ga gida dan Allah dan Annabi kamar a America.
Yawwa, ga abincin.
Ah, to hajiya. Allah mai iko.
Ka ɗan yi haƙuri, ka ga na ɗan daɗe ko na ɗan tsaya ne a abin nan.
Eh, wallahi. To.
Zo mu je in nuna maka inda za ka zauna ka ci abinci. Mu je ga guri can. Sai ka zauna ka cika cikinka. Sai mu ji daɗin tafiya ko?
To hajiya, nan gun yayi ko?
Taho nan, zo in nuna. Yawwa. Zauna a nan.
To nan ko?
Zauna.
Ba komai.
Ka jira ni a nan, yanzu zan kawo maka lemo.
To, na gode. Na gode. Ka A'a. Allah sarki. Kai ka kai ka kai ka kai. Allah sarki, kaga naman kaza ta zubo mu baiwa Allah. Kai. Kaga yanzu addu'ar da nake yi Allah ya karɓa. Wallahi kuma bazawara ce da gani ina jin ko budurwa ce ne da ɗan ƙwarinta wallahi. Ikon Allah. Kaga yanzu da Allah zai taimake ni na aure hajiyan nan. Ai da na samu abin nan wallahi. Ikon Allah. Ni kagan Allah ya sa na biya balance ɗin kuɗin babur ɗin nan da ake bi na. Na biya bashin wannan ɗan tallan ɗan takura wannan ɗan tallan. Ikon Allah. Wannan mata ta yi wallahi, Allah ya sa in aure ta. Ba malam. Ai na gode, na gode. Wannan mata babu abin da zan ce da ita sai dai in ce Allah saka da alkhairi. La ilaha illallah. To ko canja mai gu aka yi ne? Ko da ido na ne ba ganin daidai wallahi. Subhanallahi, kafa su nuna min GRA fa. Wallahi ka babba. Wayo babur dina. Wayo! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya! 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 In an yi sa Allah, billahi allazi la ilaha illa hu, wallahi ba a isa ba. Wannan babur na fafi na uku kenan, wallahi na uku kenan suka ɗauke. Hajiya! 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 Ilaha illallah Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hajiya! Hajiya! Da haida yawa yawa, dan Allah zo ka gani, zo ka gani dan Allah.
Me yake faruwa? Me yake faruwa? Me zan gani?
Dan girman manzon Allah zo.
Menene?
To babu na fef din wallahi. Sun ɗauke shi. Wallahi tallahi.
Me yake faruwa?
Ah, ashe da mijinta ma ashe.
Me yake faruwa?
Mijin hajiya ne kai? Dan Allah, dan Allah, sun ɗauke babur din wallahi.
Waye ɗauke mama?
Eh, ina hajiyar da ta kamun abinci.
Eh.
Hajiyar nan fa da ta kamun wannan abincin. Wannan abincin hajiyar nan ta gidan da.
Na gani.
Dan Allah, dan Allah bi mata magana.
Dakata, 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 bari ka jin gaya maka. Wannan matar da kake gani ta shigo gidan nan, babu dangin iya babu na baba, taimako ta zo nema a gurinmu muka taimaka mata. Babu abin da ya haɗa mu da ita.
La ilaha illallah.
Dakata, dakata ka ji abin da ya faru.
Muhammadur Rasul.
Ɗatawa ke.
Wallahi holi. Gidan nake ta ɗan dudduba, wallahi gidan yayi girma, ni fa tsoron shi nake ji.
Haba sweetheart, wani irin girma? Ai gida dama a yi shi a wadace. Ai ya fi ko yanda za ki sakata ki wala, ko ba haka ba?
Duk da haka amma motsi ma wani abu ne, shiru fa ba motsin kowa fa.
Sweetheart, kina da rigima wallahi. Ai hakan shine aiki yanda kike so a cikin gidanki, ko ba haka ba?
Gaskiya ni dai wannan Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu, ina kwana?
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Dan Allah ku yi haƙuri, kun ga na shigo cikin gida kai tsaye ba tare da izininku ba. Yauwa, dan Allah taimako nake nema. Tafiya muke ni da mijina, wallahi sai guzurinmu ya ƙare.
Taimakon abinci nake buƙata don Allah.
Abinci kuma?
Eh, abinci don Allah.
A'a sweetheart, ai tun da ta ce taimako ya kamata ki taimaka mata, ba mamaki abin da take faɗa fa da gaske.
Ni fa irin wannan taimakon ban fiye son shi ba. Ya za a yi taimakon abinci fa? Ka kalle ta fa kaga ta yi kalar wahala ne?
Kar ai haka, ki dai taimaka mata. Akwai abinci na da ban ci ba, ki ɗauko ki zuba mata a
Da ganin ta fa ba ta da gaskiya.
Ki dai yi haƙuri, je ki ki ɗauko ki bata.
Kenan bari in kawo miki.
Alhaji, na gode, na gode, Allah ya taimaka, na gode, na gode.
Ka ji abin da ya faru.
La ilaha.
Wannan shine abin da ya faru.
La ha ilaha illallah.
Ni bari ka ji, ba ma wannan ba, gaskiya ina da abin yi a cikin gida, zan koma.
Ashe yadda farasi, ashe yadda farasi. La ilaha illallah.
Ga ragowar abincin ma na ga baka cinye ba, ni zan tafi gida gashi.
Me zan yi da abinci? Malafar uban an ya cinye abinci. Allah ya tsine maka albarka. Yan da fara ne wallahi.
Ka ga mai gida, abin da nake gaya maka akan matan nan ko?
Mu je ciki, mu je ciki kawai, mu je, mu je.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Aure sunar ma'aiki, sunar ma'aikina. Aure sunar ma'aikina, sunar ma'aiki.
Gaskiya kin ma Ladidi. Ladidi.
Haba malam, ya kake kira kamar wani makaho? Zagawa ne amma kana ta min ihu har makota su ji. Za ka fara halin naka ba? Haba dan Allah, mutum yana bin daki ka zo baka gan shi ba, ai ka dan jira, amma kana ta ihun kira na makota duk su bi su taru. Za ka fara dan halin naka. Mutum babu sana'a komai sai zaman banza.
Yanzu daga cewa ki dora min indomi shikenan ki shiga ban daki.
In me?
Indomi.
Da ka bada ajiya?
A nan za ki tsaya kowa sai ya ji surutun mu da ke.
Kowa ya ji saboda a san cewa na gaji. Kowa ya ji. Ga kanan ana ganin ka an ga mutum har mutum, amma ka zauna baka da sana'an komai sai dai ni in dinga ciyar da kai da 'ya'yanka, na gaji.
Lalle. Yanzu saboda wanke hannun nan ma a ban daki ba za ki ba. Sai dai yanzu da kin fito sai ki je ki kwaba min girki ki kawo min in ta zawayi kenan.
Idan ma ka sami girkin ko? Ka ajiye ko ka kawo? Rabon da ka kawo girki a gidan nan yanzu fa. Eh, malam. Rabon da ka kawo girki tun yaushe?
Na fahimci kin ma gama rena mu hankali. Zan ɗauka kwarin mataki a kan.
Wani mataki? Wani mataki da ya rage na nawa kuma? Na nawa? Zaman gidanka ma zaman kaddara da mutum yake fama da shi.
Ni ne zama na zaman kaddara?
Tabbas zaman kaddara ni da wai kaman kai zan zauna ina ciyar da kai in ciyar da 'ya'yanka in ɗauki nauyinka. Ai ba zai yiwu ba. Kai kake aure na ko ni nake auren ka?
Wa igiyarsa waye yake ƙarƙashin wani?
Wani igiya? Igiyar da ba ci ba sha ba tufafi ba komai ni nake bayarwa.
Yanzu da na ce
Ai yanzu ni nake auren ka ba kai kake aure na ba.
Waye zai iya saki?
Dole in juya
Yanzu ina cewa na sake ki fa ta sau.
Ta fi nuna fari, dama abin da nake jira kenan. Baka da aikin sai dai ka je ka zauna a majalisa ku gama yi ka fito ka dawo. Baka da abin yi fa, daga bacci sai ka ci ka sha ka ƙara gaba. To na gaji. Mai wahalan ta gaji.
Yau dai zan kawo ƙarshen abin nan, na sake ki. Na sake ki.
Alhamdulillah, abin nema ya samu. Ta fi nono fari shikenan. Ka cika ta ka huta.
Ban ƙara na cika saba.
Ka cika ta ka huta mana. Dama abin da na daɗe ina jira wannan ƙaddararren auren naka ya ishe ni.
Oh, na fahimce ki.
Ka huta.
Tunda na fahimci son sakin kike.
An yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku.
Na fahimci son sakin kike, na da ki.
Ina na ga dawowa? Gidan maguzawa ne?
Ban gane.
Ko baka san me ya aure ba? Ta fi nono fari.
Saki ɗaya fa nai yanzu na sake ki kuma.
A har ka manta kenan, to bari in tuna maka. Ba dole ka manta ba tunda baka san wahalar nema ba, sai dai ka ci ka sha ka kwanta. Ina nan ina baka. To bari in tuna maka. Ka tuna ranar sallah da abokanan ka suka zo?
Eh, ran sallah na yi ɗaya. Ɗaya ba, yanzu ga na biyu. Kuma na ce na da ki.
Ka tuna ranar da kuke maulidi ne ko menene ake kiran shi a ƙofar gida da na fita na leƙa? Saboda kawai ka gani baka mun uzuri ba, baka tambaya meye ba a cikin mutane. Ka dinka masa.
Eh, biyu kenan. To na janye wannan.
Kwakwalwarka yana iya To ga na uku.
Na janye wannan. Ai na janye.
Eh, a janye? Wallahi inda ka san an cire min wani kaya a kaina, yanzu na samu shan iska.
Wata ya dama ni ba fa matanka ba ne, kawai dai Allah ne ya baka. Yanzu sai ka kama hanya saboda ya kamata na fara gyara gidana, na gyara kaina, na fara shiri don taron sabon miji.
Ban gane ba.
Eh, yanzu ka fita.
In fita?
Eh.
Ya?
Gidana ne.
Aikin mun kyautarsa.
Na maka kyauta?
Eh, takardun da kika ce za ki.
Da na aure ka ba, yanzu kuma ai ba auren.
Yanzu duk abin da na yi kika ce in karɓi gidan nan kin ban mun a banza kenan?
Da wannan da ne lokacin kana da ɗan sauran amfaninka. Yanzu kuma ba abin da ya rage.
To wallahi ai muna da ɗa da ke. Zaman ɗana zan yi, ba inda zan je.
Zaman ɗa?
Yi wallahi.
Wani ɗan? Kana makaranta. Kai ba ka ji kunya ba idan mutane suka zo suka ji cewa za ka yi zaman ɗa? Mace ne ke zaman ɗa ko namiji? Fita za ka yi, ka je ka nema, ka yi abin da ya dace, ko za ka taimaki sauran rayuwanka.
Wallahi ba inda zan je.
Sai ka fa bar min gida.
Zaman ɗana zan yi wallahi.
Zaman ɗanka?
Kuma ya zama dole ki ciyar da ni. A bani abincin da aka saba bani, a bani taliya, a bani komai, a kai min ruwan wanka.
Dijan, a matsayin ka nawa?
Ha, to ko dai me yanzu ke ma ai sai ki in kore ki ne.
To bari in gaya maka, a yanzu haka mai gadin gidan da ma ya fi ka amfani da dara saboda yana kare lafiya ne. Don haka yanzu idan ma na iya taimaka maka ma zan iya baka ɗakin mai gadi ku riƙa kwana tare da shi. Amma ka fita ka bar min gida domin na da buƙatar aiki. Dan yanzu ni ma na zama haramun a gurinka.
Haramun?
Eh, na zama haramun. Ba abin da ya haɗa ni da kai. Don haka kallo na ma da kake yanzu haramun. Saboda babu halarci, don haka malam ka yi waje.
Kai, ba inda za ni wallahi.
Ka yi waje malam, ina buƙatar idan ka bar min bakin ƙofar ɗaki.
Wallahi lazi ko fita ba zan yi ba wallahi.
Malam, ka bar min bakin ƙofar ɗaki. Kana ji mu malam?
Eh, ina ji.
Tun muna mutunci, tun muna ido biyu.
Ai zaman ɗana nake yi.
Zaman ɗanka?
Wallahi ne zaman ɗana.
Ka san da ɗan naka kai saki?
A?
Lokacin da kai idan ka ne ya rufe?
Eh, wallahi ba inda.
Idan ka ya rufe tunanin ka ya rushe?
Eh, ba inda za ni.
Ka fita mun a gida.
Wallahi ba zan fita ba.
Zan fa kira masu mai gadi ya zo ya fita mun.
A kawo abinci na.
Abinci?
Eh, wallahi.
Wani abincin da ka bayar?
A haka zan zauna zaman idda, zaman ɗana ba komai?
Zama.
Wallahi zaman idda nake yi.
Ni wallahi har kana bani dariya, ina cikin ɓacin rai amma kana sa ni dariya. Ko da kima mai da ɓacin rai abun farin ciki ne ya same ni. Allah ya raba ni da alaƙaƙai.
Ni ne alaƙaƙai?
Tabbas. Ka zo ka fita. Ina buƙatar.
Wallahi ba inda za ni.
Ka fa fita ka bani guri.
A?
Maker Productions.
Haƙuri shi ne abin nema, sila ta so ta sa aka yi aure. In an yi haƙuri kin ga zaman aure ba zai yi daɗi ba.
Bashi ko tara?
Aiki kike?
Ban sani ba. Ni fa wannan shiga da fitan da kake fa ya fi fara isa na fa. Ba fa gidanka ba ne, gidana ne.
Haba hajiya.
Ya ishe ni.
Abin da aka yi
Mutum na aiki sai ka riƙa zagayewa kana kallon shi, ba fa na so. Ba abin da ya haɗa ni da kai yanzu.
Haba hajiya.
Babu abin da ya haɗa ni da kai.
Abin da aka yi da safe ai ya wuce. Ina Ina son ki kwantar da hankalinki.
Ya wuce?
Tunda na ce na da ke ai magana ta ƙare.
Allah sarki.
Yauwa hajiya, hajiya ji ba kat.
Ko kunya ma baka ji ba? Ka taɓa ganin da aka yi saki uku aka dawo? To kai ko kafira ce ni ba zan dawo ba. Balle babu ɗaya.
Haba hajiya, wa ya sani, wa ya gani?
Awo, dama malamin naka na fanko ne?
To kuma hajiya, ke ce fa me abin nan kika yafi Idan kika yafi abin nan ai Ke aka yi wani.
Na fanko ne. Na yafe. Shi kuma mai komai da kowa da yake ganin mu bayan Allah yana ganin mu idan mun yafe. Shi baya gani?
Wallahi, wallahi ba a subutan baki ne. Kuma na yi astaghfirullah.
Subutan baki. Ai, shikenan.
In yi azumi shida a jere. Wallahi tallahi hajjaji, wallahi da na kwanta a ciki na rinka mafarke mafarke na mugayen abubuwa, ina ga aljanu ne suka shiga jikina.
To ya ishe ka. Na ga kamar sassauta maka da nake yi da mutuncin da nake maka ban gani ba, zan kore ka a gidana. Dan yanzu bana bukatan ka domin kana kewaye da ni ma ta ina ma wani zai zo ya zo ya gani yana sona. Dan yanzu ina buƙatar miji mai adalci wanda zai so ni tsakani da Allah, ba wai dan komai nawa ba.
Haba, Hajiya. Haba hajiya.
Ka wani makalkale mu da a ce bana da komai wannan saki da ka kore ni na bar maka gidanka, amma da yake gidana ne shi sa ka makale Babu wani auren soyayya.
Auren soyayya ba muka yi. Ki duba mutane takwas da na kasa, na kasa Dangote, na kasa BUA, na kasa a wannan duk kin ga ai ba zai tashi auren nan.
Ka to ai yanzu ya kare. Yanzu sai ka fita ka bar min gida. Ko kuma ka san neman taimako kake, ka daina takura min domin ina buƙatar wani mijin da zan aura.
Wani?
Eh.
Haba hajiya, dan Allah dan Allah.
Ina buƙatar wani mijin da zan aura, don haka ka fita a idona. Na ga alamun mutuncin da nake maka bai ishe ka ba.
Shari shari, ai ba komai, ba komai hajiya.
Baby na yana kira na.
La haba.
Me haka?
Haba Haba dan Allah hajiya.
Ka fa kiyaye ni. Hello baby.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ka zo? To gani nan zuwa, ka ɗan shigo ta layin, bara na duba sai na samu yaro ya ƙaraso da kai.
Hasbunallahu wa ni'mal
Ka manta da wannan, ba shi da amfani, ko yana nan me ya iya, ai gidana yake ba gidan shi ba ne, taimakon shi nake yi.
Haba hajiya, haba hajiya.
Ka fa matsa min malam, ba na son takura.
Haba, la ilaha illallah.
Ka fa kar ka sake ka taba ni.
Haba.
Kar ka sake ka taba ni.
Dan Allah ki rufa
Kar ka sake ka taba ni. Ka san wa yake zuwa, zan iya sa yayi mun waje da kai. Da haka kake yayin tun mutunci, in ba so kake na kore ka a gidan ka fita ba. Ka riƙe sauran mutuncin da kake da shi ka ja min a hanya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka matsa min.
Haba hajiya.
Saboda albarkacin ɗin naka kake ci, ba dan shi ba da abin da zan maka ba ka da ka matsa min a hanya na wuce.
Subutan baki.
Za ka matsa ne ko kuwa?
Hajiya. Ku shigo.
Ka shigo, shigo. Bari ma na kulle ƙofa.
Wannan. Daga fada daga tsotsayi, tsotsayi, la ilaha. Yanzu ina ne mafita?
Shi ne abin nema, inda a rayuwa aka yi aure. In an yi haƙuri kaga zaman aure ba zai yi rauni.
La ilaha illallah.
Shi ne abin nema, inda a rayuwa aka yi aure. In an yi haƙuri kun ga zaman aure ba zai yi rauni ba.
Wa alaikum salam.
Malam Mato.
Barka dai.
Malam Mato, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya gajiya?
Lafiya lau.
Malam Mato, ya ganka a kiɗime?
Wallahi an samu matsala ne. Wallahi yanzu ma sai na ga ba ma wanda zai iya magance min matsalar nan in ba kai ba.
Malam Mato, lafiya? Wannan wace matsala ce haka?
To, tsotsayi ne dai da fusata. Hajiya bata san wasa ba. Muna cikin kace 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 na ce na sake ta.
Hajiya mai ɗakin ka?
Wallahi.
Inna lillahi.
Aure ya riga ya mutu. To yanzu kuma kaga azumi na dab da shigowa.
Sura kwana 4.
Sai na yi bi duk wasu littattafai da malamai, na ga auren nan ba zai taɓa yiwuwa ba sai ta koma wani ɗakin ta yi aure. Daga baya kuma sai ta iya dawowa ɗakin. To saboda haka na ga ba ni da mutum wanda na yarda da shi, na aminta da shi, wanda zai share hawaye na irin ka.
Ni?
Ai abu ne mai sauƙi.
Ni Malam Mato?
Ga lada ga riba.
Malam Mato, babu ni a cikin wannan sabgar. Kaga tafiya ta.
A'a, tsaya ka ji mana. Ka tsaya ka ji.
Ai ka ji Malam
Duk da na san kana da wadda kake so. Idan ka auri wannan hajiya aka yi sati ɗaya sai ka kirkiro matsaloli ka ɗora mata. Kana sakinta kaga ta samu damar dawowa ɗakinta, kuma kai ma Allah zai baka lada.
Malam Mato, in ɗan kuɗin da nake kunzugewa zan yi aure shi zan tattara in je in aure in auren in aure don in faranta ma rai.
Ni zan biya, zan ɗauki nauyin komai. Kai kawai sai dai ka yi, in ka ga dama ma ka kaɗan sai kaza, in ka ga dama ma ni zan kawo komai da komai, ko kwandalar ka bana so ka saka a ciki.
Wai kana nufin komai za ka yi?
Ni zan yi komai.
Komai ke za ka yi?
Amma da yarjejeniyar sati ɗaya ko kwana 3 sai ka ƙirƙiro matsaloli ka gindaya mata ka sake ta ka ƙara gaba.
To na ji. Ai, amma akwai sharuɗa da zan doka doka sharuɗa da nake da su.
Sharuɗa wani iri ne?
To, na farko kaga dai wannan ya ni kwana 3 ma.
Eh.
Kwana 3 ma zan sako ta. Amma daidai da kaza angwanci fa ni kwandala ba zan sa a ciki. Kazan ma ka ita za ka siya.
Na yadda, ɗaya kenan, na yadda.
Ka ji ɗaya ko?
Eh.
Sannan ɗinkin da zan yi na wajen zuwa ɗaurin aure da sadaki ka ce dama duk za ka biya.
Ni wannan kama ban maganarsa, ni ne mai bada komai.
To ba matsala. Amma duk da haka zan je in nazari.
Wani nazari za ka kai da ba kuɗinka za ka kashe ba?
Amma kuma ai za a zage ni a gari ko?
Wa ya san an yi?
Za a sa ni a rako a ce mai aure saki ne.
A'a, ba wanda ya san an yi.
Ba wanda zan gaya wa?
Auren bazawara da ake yi da magariba?
A tuni sai ƙarfe 10.
Eh, sai a yi ko ƙarfe 1 ne ma.
Ƙarfe 10.
Eh.
Ka yadda ƙarfe 10 dare.
Na yadda.
Kuma kada ka gaya wa kowa fa.
Ba wani ni da aka taimaka.
Ba matsala.
Eh.
Yanzu ba ni 2,000. Ka san dole zan fara zuwa gurin gun zance.
Eh.
Da cin hanci.
Ga 2,000 ka.
To kuɗin mashin.
Ga kuɗin mashin.
To shi ke.
Ga na gobe. Ai harkar da ka Eh.
Abin da gaske kake. Harkar yin ta za a yi. A yin ta za a yi.
Wannan a sa kati kuma. A sa kati. Ai harkar nan Allah yadda an samu bakin zara.
Ɗaya. Biyu, uku, huɗu, biyar, shida, wai duka wannan Nawa ne?
Naka ne. Wallahi idan ka ranar da ka cika alkawari abin da zan kyautata maka. Kai ma ka samu sana'a.
Ikon.
Kana ji? Ba matsala.
Yau.
Yanzu ma can zan je. Ina ne gidansu ne?
Gidan Hajiya tana nan ɗakin ta nan gidan da take.
Wai Gidan da take dama gidanta ne?
Gidan da take ai zaman ƴaƴana nake.
Wai gidanta ne dama?
Gidanta ne. Wallahi gidanta.
Wannan mota fa?
Ta ce. Ta ƙwace ma yanzu wallahi. Kai.
To kai wannan tsautsayi ne yasa za ka yi wannan ganganci.
Dariya za ka mun.
A yi haƙuri, ya haƙuri. Ba matsala. Yanzu bari in je.
To.
Ba matsala.
Ko waya ta ba ta ɗaga.
Ba kwata-kwata.
Wallahi.
To lambar za ka ban koko dai in fara zuwa ne zuwa kai?
Ka fara zuwa.
Kawai in je?
Ka fara zuwa.
To ai ni ka san ma wayar ba da ita, ka ɗan duba mun fa ƴar ƙarama wacce in ta yi zan kira ta in kira.
Ka je shagon Siraja ya siya maka.
In ce ya ƙare yau.
Waye ne? Waye?
Ban gane waye ba. Ya za ka min haka malam, me nufin haka? Gidanka ne ko gidana ne?
Hajiya.
Na sa ki na kule za ka samu sakata.
Hajiya, ai ban san kin fita ba yaushe.
Ba ka san na fita ba. Ko dai bakin kishi, wai in tambaye ka ma me haɗina da kai? Ba kana so kana shiga lamura na yana yin yawa. Ka san tsakanina da kai yanzu ba abin da ya haɗa ni da kai.
Yanzu Hajiya.
Kallo na ma yanzu da kake da murya da kake ji duka haramun ne. Saboda babu wanda ya halatta a gare ka. Dan na taimaka na baka matsuguni, za ka bar min gida.
Yanzu Hajiya, ina cikin gidan nan ki fice ba da izini na ba.
Kai waye? Waye kai?
Ni fa mijinki.
To bari ka ji in gaya maka. Miji, maƙota na ma yanzu sun fi mun kai.
Makota?
Sun fi ka a komai a wurina. Saboda maƙota na ne kuma Allah haka Allah ya faɗa.
Inna lillahi.
Amma kai kuma ba mai haɗina da kai.
Yanzu kina
Abin da ya haɗa mu babu yanzu. Don haka ka kiyaye ni. Ya za in fita ka sa min sakata, gidanka ne? Ka fa fara kuɗi.